Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta fara kame-kame, ita bata zuba mishi komai ba, wato ita bai yarda da ita ba kenan ko? Nan suka fara rikici a tsakaninsu, ya ce, kina tunanin yanzu za ki iya shamata ta ne ki yaudare ni? Kar nake kallon ku a gidan nan. Duk wacce ke sharri na sani, ƙyale ki kawai nake yi. Nan dai ta hau borin kunya, inda take shiga ba nan take fita ba, ya ce ki ci idan kin san baki zuba wani mugun abu a ciki ba. Ƙarshe dai ya kore ta a ɗakin, ya ce kada ta ƙara zo mai ɗaki idan ba shi ya neme ta ba, tunda ke jahila ce baki dogara ga Allah ba. Ranar da ya kunya ma ya hana ta ko wani dogon motsi a gidan. Wayar sabuwa ta nema tana faɗa mata abin da ya faru. Ta ce ke yaya aka yi ya gane, amma wannan mijin naku na yarda da malam ke faɗin wahalar banza muke a kansu. Gaskiya ne asiri baya kama su tunda har ya gane wannan shirin namu. Nan dai na sha zagi a wurinsu. Sun daɗe suna kulawa da ƙullawa da warwarewa a tsakaninsu. Shi ko yana can rai ɓace ya rasa matakin da zai ɗaukar mata ya huce. Kashe ni Nafisa take son yi ko me? Me na rage su da shi a gidan nan da take neman rayuwata? Tabbas Yusuf da Sadiya sun yi gaskiya. Yau ba don na kasance da Khadija a rayuwata ba, da Allah kaɗai ya san irin cutar min da Nafisa za ta ci gaba da yi, ba tare da na sani ba a gidan nan. Barci rabi da rabi ya yi shi ranar, tun safe ya fice gidan tare da tsaurara mataki a kan Nafisa ba tare da ta sani ba. Yusuf yana ganin shi ya fito da safe haka yake tambayar shi ko lafiya. Kasa faɗa mai yayi a lokacin dan bai san me zai ce mai ba. Sai zuwa yamma ne da Yusuf ya ga damuwa ya mai yawa ya tasa shi a gaba. Yake faɗa ma Yusuf ɗin abin da ya faru. Yusuf ya ce, ka ga zoben tsohon nan ne kenan yayi. Ya wani ya mutse fuska ya ce, Dida ta tsinto min shi a ƙasan gadona. Na san kuma hakan sharrin Nafisa ne ba kowa ba. Yanzu wane mataki ka ɗaukar mata, don ya kamata ka ɗauki mataki yanzu tunda ba ta da niyyar bari. Na riga na ɗauki mataki ko sati. Na riga na ɗauki mataki kuwa sai ta raina kanta a gidan nan. Dan ba saki a tsarina. Wancan ma da na yi baka ji irin faɗan da Abba ya min ba ranar. Da haka a cikin ruwan sanyi zan gasa ta. Sai ta raina kanta a gidan nan. Allah ya sa ta bari. In dai Nafisa ce ina ganin da shi idon ta ya buɗe. Dama Yusuf ya ce. Satinmu ɗaya a gida muka dawo, sai dai tun da na dawo na ga sauyi. Gidan ya juya a yanzu gabaki ɗaya na rasa fahimtar komai daga mutanen gidan. Ban ƙara gaskata hakan ba sai da ya shigo wurina da safe yana faɗin kullum ku dinga saka min abincin dare a fat ɗin nan. Saurin ɗago kai ne don jin abin da ya faɗi, kasa haƙuri ne sai da na yi magana. Na ce wannan ka san ba zai yi ba tun daga matarka a gidan. Ba ni kaɗai ba ce matarka ka sani. Sai dai idan wani fitina kake son ka ɗauko min kuma ga yin hakan. Ya ce idan ba za ki yi abin da na saka ki ba sai ki bari. Zan fita waje na dinga ci a can. Na ce idan hakan ya yi maki? Na ce in dai abincin da za ka ci ne ba sai ka fita ka ci a waje ba. Ya ce shi zai fita. Fuskar shi babu walwala a cikin shi, da alama ma bai karya ba zai fita gidan. Lokacin bin shi ne da kallo ina nazarin shi a raina. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗi a fili Allah ya kyauta. Ko ma menene? Dan ban da amsar komai a yanzu. Na ƙi tasowa da wuri ne don kada in karɓi girki a ranar ya sa sai 5 muka taso. Na dare, da yake motar mai lafiya ce, Alkasim ne direba. Ya iso da wuri bayan gudun da ya yi ta sharawa da mu a hanya. Mun iso ana sallar magariba. Hakan ya sa ban damu da wani girki ba a ranar, duk da na san idan na tashi ko da tsiyaye da take yi zan yi nema. Wanka ne na shirya na fito falo wurin su Laraba da ke faman cire tsarabar da muka dawo da shi tana adana shi inda ya dace. Zama ne a cikin rashin walwala a tare da ni. Sadiya da ke kwance nake kallo yadda yarinyar ke daɗa girma yanzu, shi kuma kan da ke da matsala yana ƙara girma sosai. Na ji tausayinta sosai a raina, ga ta dai yarinya ce duk da ba ta da alhakin kowa a kanta. Amma Ubangiji ya jarabce ta da wannan lalura a rayuwarta. Atina ce ta fito daga ɗakin Tana ɗauke da mami a hannunta, wuri ta samu ta zauna a gefena tana faɗin kamar in koma Minna nan naku nake ji. Ban taɓa zuwa jihar ba a baya, sunan garin kaɗai nake ji, ashe garin babba ne haka. Ban sani ba, ga ku da abinci kala-kala a garin. Duk da na ga kun fi mai da hankali ga doya, ita ce abincin mutanen garin sosai. Duk gidan da muka je shi ne za a sarrafa mana a wani launin. Na ce haba dai, inda dai muka je kika ga hakan, ai yanzu wasu saboda wayewar kai ba su faye son doyar ba sai dai abincin zamani. Bayan mun ɗan taɓa hira ne na miƙe na fita daga fat ɗin nawa, gidan nake zagayawa, inda tun a falo na ga yadda ya koma tamkar babu mata a cikin shi. Ina ganin ko kara ba a taɓa a gidan ba, da shara da ƙazantar da aka yi ko'ina na gidan. Kai na girgiza tare da ƙwala ma Atine kira, tana fitowa na ce ta zo ta gane min wani wulaƙancin. Na Atine ta shiga zuga na har na ji raina yana tafasa sosai. Kira na ƙwala ma Samiha da ke kwance a ɗakin su, ta ƙi amsawa. Fat ɗin na faɗa na ce Samiha da Yanyala su fito tare da su Altine su gyara gidan nan tas. Ko wasu irin ƙazamai ne haka kamar ba mata ba, za ku yi rayuwa haka a cikin ƙazanta? Ku kenan ba ku iya gyara wuri ba sai dai ku ɓata. Kuna jira a zo a gyara muku, don haka ku fito ku taru ku gyara gidan nan yanzun. Daga bayana na ji muryar Nafisa tana faɗin ba za su gyara ba, ke wace ce da za ki shigo har nan ki ba su umarni wai su zo su yi miki aiki? Aiki ai na kowa ne don su suka ɓata, amma na saka su Altine da Laraba a tare a gyara. Ta ce wannan ke ya dama don mu ba matsalar mu ba ne. Waya na ɗaga na kira AA ya ɗauka bayan ya ɗan daɗe yana ringing, yana ɗauka na ce mai cikin ladabi, dama na kira ka ne don ka wa matarka magana. Gidan ya yi mugun datti ko da muka dawo. Mun same shi ba a gyara ba tun tafiyar mu, shine yanzu na saka Samiha da Yanyala da su Altine su gyara, amma ga Nafisa ta ce wai ba za su gyara ba. Ya ce ba ta wayar ko ki saka wayar a hands free yadda za ta ji ni. Na saka, ban yarda na ba ta wayar ba. Ya ce Nafisa kina ji na? Idan mutanen nan ba za su yi aiki ba kamar yadda aka saka su su yi, su bar min gidana kafin in dawo. Yana gama magana na juya na fita. Na bar ta a wurin da takaici na, ba abin da take kallo sai sauyin da take gani a gare ni. Sai mamakin yadda na juye a lokaci ɗaya komai nawa ya canza kamar ma kada in je garinmu. Ta ga na wani ƙara ƙiba da haske sosai, sai yau take ganin abin da su madan suka sha faɗa mata a kaina. Wani iri ta ji a ranta tare da faɗin shi kenan. Bakin su malam ya ja min tabbas wannan abin ga yarinyar nan. Yanzu yaushe ya ta bunƙasa haka ne wai? Lallai ta yi sake da yawa da idonta ya rufe bata hango hakan ba tun da wuri. Anya yanzu kuwa za ta iya taron wannan da take gani a gabanta? Za ta iya shawo kanta kuwa? Dan idan ba ta yi da gaske ba tana kallo za ta ƙwace mata komai nata a gidan. Ta san dai idan kyau ne ko fari take ruɗar mutane da shi, wannan ma ba baya ba. Haka kuma ga ilimin da take da shi wanda take gani da shi take ƙara amfani wurin ganin bayanta a gidan. Kai, anya nan gaba ko za ta iya karawa da Dijan nan da yanzu gabaki ɗaya komai nata ya sauya ya zama na hamshaƙan matan da ake iya damawa da ita? Duk ƙoƙarinta wurin ta ga ta shiga sahun matan manyan Abuja abin ya faskara. Sai ta ɗan jona da su kwana biyu sai su ɓare. Ko dan suna ɗaukan ta bare ne ita hakan ke faruwa? Dama an ce mutum baya ganin illar shi. Shi abin da Dama an ce mutum baya ganin illar shi. Abin da bata gane ba shine halinta na rashin tauhidi ke kore mata mutane. Dan da ta ɗan kwana biyu da ƙawance da mace zaka ji ta fito mata da ƙudurinta. Tana tambayar ta ko ta san gidan wani boka ko malamin da aikin shi ke ci kamar yanka. Ko ta ce ita kishiyarta take son kashewa ko ta haukata ta, ko ta ɓatar da ita ta shiga duniya a manta da ita. Gabaki ɗaya ire-iren wannan magana ke ba matan da take son mamuwa tsoro, suke gudun ta kwana biyu ta daina jin su. Hakan ne ya sa ta ƙulla da mata masu zaman kansu a Abuja don su ba su da lasisi, hakan take gare su ko ina ta faɗa rataya ne. Ina tsaye har suka gyara falon zuwa wajen gidan da ko'ina da ke buƙatar gyara a gidan, suka feshe ko'ina da ƙamshi. Gidan ya dawo daidai. Nafisa ko tana ɗaki ta kasa fitowa sai tunani take tana sakawa tana kwancewa. Don komai ya juye mata a lokaci guda a gidan. Ga Samad da ke wannan fushin ko kallon inda take baya yi. Har Ihsan laifi take ganin ya shafa.
Dan ya shigo yarinyar na ƙiriniya ya daka mata tsawa ta ƙi dainawa. Ya kama ta yi mata dukan tsiya a gabanta. Idan da da ne sai dai ya yi dariya ya wuce idan tana irin wannan halin. Ta manta ita abin da ta yi wa uwa da yaranta a baya da ta hana su shaƙuwa ma da ubansu gabaki ɗaya. Idan ya shigo ko kallon yarinya baya yi yanzu, sai dai ta sha alwashin ba za ta yarda ya mayar mata da ‘ya wani fat ba, da abinta za ta zauna. Ni kam muna shiga ne wanka tare da ɗauro alwala ne sallah. Na fito kicin na nufa don ɗaura girkin dare da kaina don ina son burge mai gidan yau. Komai na haɗa sai da aka yi la'asar ne na fito na koma ɗakina. Na ɗan jima a ciki kafin in fito in duba girkina. Sai da na tabbatar komai ya yi yadda nake so. Na dawo falo wurin Sa'ad na muka zauna. Kallo suke wanda ni ba gane kan kallon nake ba. Ban daɗe da zama ba na miƙe zuwa ciki don gwada wani abin da Anty Salbiya ta taɓa bani. Ban taɓa amfani da shi ba sai yau, tunda ni ce zan karɓi girki a gidan ne kamar yadda ta ce min. Ina gamawa na zauna bakin gadona don in yi waya da Maryam don na ga bata shigo ba. Mun ɗan daɗe muna waya inda take faɗa min zancensu da Siraj ya tabbata. Don ƙarshen ta satin nan za su je gurin iyayenta a tsayar da magana. Murna ne mata sosai tare da fatan alheri gare ta, na ce za mu koma a inuwa ɗaya kenan. Ta ce ke dai bari, ni abin mamaki ma yake bani. Ba a mamaki da ikon Allah. Na ce ba kya gani na yanzu Allah ya ɗaura ni akan Nafisa a gidan nan, abin da kowa ke min fargaba a baya. Idan Yusuf yana faɗin zan iya, sai in ga ta ina zan iya da wannan sheɗaniyar. Ashe abin daga Allah ne. Kai dai ka dogara gare shi ka ga aiki da cikawa. Khadija, in ban da abinki, in ba ma ke ba ai wannan buzuwar tana da saurin kawarwa. Dan ga ta nan da abubuwan faɗa kala-kala tare da ita. Matar da bautar Ubangiji ma sai ta ga dama take yin sa, bata san wani abu ba sai shirka da bata sai shirka da ɓata. Ina cikin sauraron Maryam ne ban san shigowar shi a ɗakin ba don ban ma san lokaci ya ja haka ba. Fuskata na kallon cikin ɗakin na shagala da wayar sai ji ne an dafa ni ta baya. A firgice na juya shi na gani a tsaye yana min wani irin kallo a cikin gajiya. Da wa kike waya haka kika shagala? Na ce Maryam ce. Na kira muke waya don na ga bata shigo ba yau, ta san kuma mun dawo. Tana faɗa maki kenan wannan satin za a je zancen su. Za a je zancen su ko? Ban ba shi amsa ba, na ce sannu da dawowa don ban yarda ya ji akan me muke magana ba. Jin bai amsa ba yasa na ɗago kaina ina kallon shi, shi ma kallon nawa yake yi. Na ce lafiya kake min wannan kallon ko wani laifin ne kuma? Ba tare da ya amsa min ba shi ma ya ce wai me kika ci haka a gida ne kika bunƙasa da yawa kin wani koma wata big madam da ke. Kallon shi ne ina murmushi na ce ƙila dai idon ka ne ya gane maka haka, ni ban wani canza ba. Ai da na ji a jikina ko? Ƙara matsowa ya yi kusa da ni yana gyara coat ɗin shi da ya rataya a kafaɗar shi da kyau. Yana wani limshe idanuwan shi ya ce kun gudu kun bar ni, ina kewar ku daga ke har yaran, ya faɗa yana zama a kusa da ni. Na ce ai ga mun dawo ko? Har wani daɗewa muka yi balle ka ce ka yi kewar mu. Kan shi ya ɗaura akan kafaɗata kamar wani ƙaramin yaro yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce na yi kewarki wallahi a kusa da ni, ban taɓa sanin daɗin mata biyu ba sai wannan tafiyar da kuka yi. Na ji ni kamar wani maraya can. Dida ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin kai yaya. Banda abin da kai da kake da wata a gida shine zaka ce mun barka maraya kuma. Tura fuskar shi ya cikin kaina yana sunsuna da daɗin man kitson da aka yi min kitso da shi tare da riƙe min hannayena ya ce kowa da matsayinsa a gare ni. Don haka ki yarda da ni, I miss you kwana biyun nan da kuka yi sosai wallahi. Wani iri na ji har cikin raina a lokacin ina mai jin daɗin wannan furucin nasa a gare ni. Sai na ji kamar ba wanda ya kai ni a gare shi a lokacin. Muryar shi na ji cikin sarƙewa yana faɗin wallahi ƙamshin naki ya min daɗi wallahi. Yana ƙara ɗaura kanshi a saman kaina yana shaƙa. Kai na girgiza tare da ƙoƙarin janye kaina daga gare shi ina faɗin ka tashi ka watsa ruwa. Ka ji daɗin jikinka kada wani ya zo nan ya same mu a haka kuma. Korata kike yi ne daga nan? Da sauri na ce don me zan kore ka? Gani dai na yi ka gaji kana buƙatar hutu yanzu kafin a kira sallah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.